To abin da ke ai ta yanzu abin da yake faruwa ga Amurka, a farkon lokacin da muke ta maganganu game da yakin da ake, a lokacin da aka yi yaƙi na kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da nake so in kafa hujja da shi, wanda shi ne ma zai zama makasudin amsar tambayar da aka yi a yanzu. A lokacin da muke cikin gabatar da wannan shiri, a wannan lokacin na yi magana nake cewa lokacin da Iran ta ayyana yaƙi a kan kadarori da dukiyoyin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya shafi irin su Bahrain, irin su Qatar, irin su Oman, irin su United Arab Emirates, irin su Jordan da sauransu, na ce to an zo wajen, na ce ba za a daɗe ana yaƙin ba, tunda Iran ta gane menene babban abun damuwar da Amurka tafi damuwa da shi a wannan yaƙi. Na ce kuma yau a duniya babu abin da yake damun Amurka, musamman a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump, a wayi gari Iran ta ayyana yaƙi a gurin da Amurka take da ɗimbin dukiya a wannan yanki na Gulf. Kuma na yi imani a wannan lokaci nake cewa za a daina yaƙin. Ba da dai ana wannan dambarwa ba, sai gashi an wayi gari Trump da kanshi ya faɗa wa duniya da bakin shi, ya nemi Isra'ila da Benjamin Netanyahu da su daina kai wa Iran hari, saboda abin da ya kwana da sanin cewa kamar cin kunamar kwaɗi suke ƙasashen guda biyu, da Isra'ila da ita Amurka ɗin. Kin san kunamar kwaɗi, yana cin kunamar, kunama tana tsira masa suka da harin shi, ba dan daɗi yake ci ba. To sai aka wayi gari Donald Trump da kanshi ya ce Iran daina kai harin nan, saboda in kun kai harin a kan me ke kariya. Kuma abinda Amurka take kallo, duk dalilan da ake duba a musabbabin yadda ake gudanar da yaƙi, dalilai ne na tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda na sha faɗa, yawa Amurka a duniya, duk abin da zai taɓa natijar dukiyarta da kadararta a duniya, to ba ta ƙauna wannan abu.
To bari mu ji, shin dalilin neman sasancin nan da Amurka
Amurka take
tana neman sa ne kan wace gaba? Gabar wuya ta yi wuya ta fuskar shan kaye a irin mahangurba da Iran take yi na ramuwar gayya kai hare-hare, ko kuwa Amurka na neman sasanci ne da tsagaita wuta dalilin matsin lamba da take sha ta fuskar tattalin arzikin ƙasarta da kadarori na 'yan ƙasarta wanda suke a Gabas ta Tsakiya da kuma matsala ta tattalin arzikin duniya?
Kwarai ku.
Wanne ne a ciki?
Duka biyu ne. Kin san akwai objective test da ake ba ɗalibi, a ce A, B, C, D, ko a ce none of the above, ko a ce all of the above. To amsar nan ita ce dukkan gabaki da, kamar yadda muke cewa all of the above.
Wuta ta yi wuta.
Wuta ta yi wuta.
Aljihu ya rauraye.
Ya yi kamfa.
To.
Gumu ta gumu. Saboda na farko, idan muka duba dalilin anan shine yaƙin nan da ake tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, yaƙi ne da yake laƙume ɗimbin dukiyar Amurka, duba da irin makamai na zamani wanda ta deploying a wannan yanki, wanda ake kira makamai wanda duniya take ji da shi, kuma na kuɗi masu tarin yawa, dala Amurka, dala na guga dala, wato ba ƙaramin kuɗi ba ne, a outrageous amount of money ne. Kuma idan aka riga aka duba, za ki ga cewa a kullum rana ta Allah, tun da aka fara wannan yaƙi, hukumomin bincike na Amurka kamar irin su Brookings da irin su Rand Corporation da ke California, ai sun yi kiyasi akan doron ƙididdigar data, statistical data, wadda ta nuna a kullum Amurka na kashe dala na gugar dala, dala biliyan 1 da sunan asara a wannan yaƙi. Kuma yana gani daga lokacin da aka fara wannan yaƙin zuwa yanzu, kwana nawa ake ciki yanzu? Sati na huɗu aka shiga.
Sati na huɗu ake.
To kuma idan kika riga kika duba, za ki ga daga fara yaƙin zuwa yanzu an kashe dala na gugar dala kusan kimanin dala biliyan 30 idan satin ya rufa. Kuma babban abin da ke ba Amurka takaici da wato damuwa a nan ƙwarai shine ita Iran tana amfani da locally made weapons, makaman da ake kera a cikin gida, waɗannan makamai masu linzami, missiles da ake jefawa. Saboda haka da masana tsaro suka yi kiyasin abin da yake a matsayin asara, duk ƙasashen guda biyu suna asara. Shi yaƙi ba taɓa yin shi ba ce ba wata ƙasa da ba ta jin jiki, sai dai wata tafi wata, saboda yaƙi ne wanda yake cin abubuwa guda uku.
Yaƙi a duk inda ake yin shi a duniya yana laƙume kuɗin ƙasa, yana lalata makaman ƙasa, yana kuma cin dakaru da suke front line a filin daga.
Haka ne.
To kuma abin da ke faruwa, DJ, sai ya kasance cewa waɗannan abubuwa da ake gani suna faruwa, makaman da Iran take kera da ake kira locally made weapons, makamai da ake yi a gida, wato kusan ya kasance idan aka duba gundarin asarar da aka yi da a cikin 'yan kwanaki ɗinnan da basu gaza sati 4 ɗin ba, wato sai kasance cewa a kashi 100 na ƙididdigar asarar da masana suka yi kiyasi, kusan kashi 75 Amurka da Isra'ila su ne suke asara, kashi 25 kuma Iran take wannan asara. Sannan kuma ta fuskar casualties, human casualties, abinda ake nufi asarar rai, Iran na asarar rayukan al'ummata, Isra'ila da Amurka ɗin kanta, tunda ana kai hare-hare sansanin sojojin Amurka da ke wannan yanki na Gulf, wanda kuma yana lalata kayayyakin aiki a sansanin nan da kuma laƙume rayukan wasu daga cikin dakarun da suke cikin wannan military bases. To kin ga ta fuskar asarar mutum, kowane bangare na da asarar mutum. Kuma in muka dubi yadda yakin yake gudana, kowane bangare yana amfani da propaganda to wajen yada manufofinsa ta yadda ba za a dakusar da gwiwar dakarun da suke front line da waɗanda suke da ruwa a yadda ake gudanar da wannan yaƙi. Sai dai idan aka duba propaganda da ita ƙasashen yammacin duniya suke, kin san su abin da ke taimakon ita Amurka da Isra'ila, saboda suna da abin da ake kira absolute control, suna da iko akan kafofin yada labarai waɗanda suke mallaka Euro Americans, kasashen Europe da Amurka, saboda sun ƙi su faɗi gaskiya, suna danna gaskiya, suna ba da labarin kamzon kurege, suna propaganda. Amma ita kuma za a yi wa Iran adalci, in akwai ɓannar da aka yi Iran, mahukuntanta daga bakin hukumomin da suke magana da gwamnatin Ayatollah, ai sukan fito su faɗi gaskiyar abu in ya same su. Ɗaya daga cikin abin da za mu kafa hujja da su, musamman da aka samu Netanyahu ya yi batan dabo, har yanzu ba wata hukuma a Isra'ila ta fito da wani cikakken tartibin labari a ina Netanyahu yake. Yana wata maɓoya ne, yana bunker ne a gidan ƙasa? A wannan bidiyo footage da aka nuno cewa Iran ta kai farmaki da makami mai linzami wanda ya ruguza wani gini da su Netanyahu suke meeting a ciki, wanda kowa ya ga yanayin yadda ginin ya wargazo ya yi ƙasa da kuma yanayin abin da ya samu mutanen da ke ciki, ciki har da cousin brother na shi Benjamin Netanyahu. To kin ga duk irin waɗannan abubuwan, abin da ya ba duniya mamaki, kafofin yada labarai na yammacin Turai sun yi gum da bakinsu, sun fi kwarzanta duk wata asara da Iran ta yi, amma ba sa fito da gaskiyar lamarin kwarzanta duk wata nasara da Iran ɗin ta yi da duk wata ɓanna da Iran ɗin ta yi wa Isra'ila da Amurka. To kin ga idan kika duba ta bangaren labaran kamzon kuregi da danna gaskiya da kin faɗar gaskiya da propaganda, to za ki ɗauki girman alhakin yin hakan daga bangaren Amurka da Isra'ila. To saboda haka idan aka tsaya aka duba batun magana sulhun nan da ake, abubuwa ne suka kasance cewa gwamnatin Trump ita take so a daidaita. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, da yawa da suke tambaya ta sukan ce, ya kake ganin yakin nan, zai daɗe ko ba zai daɗe ba? Na ce ba zai daɗe ba, saboda na kalli wasu abubuwa guda biyu. America ba za ta iya juriyar ta dinka gani ana lalata dukiyar ta a yankin Gulf ba, sannan kuma ba za ta bari ta sa ido ba ta ga cewa wannan yakin ya durƙusa da economy din America, ya durƙusa da tattalin arzikin ƙasar America, domin kada a wayi gari ƙasa mafi girman iko mai ikirarin mulkin duniya a wayi gari ba ta da fuka-fukan tashi. Kin san duk girman tsuntsu a duk inda yake a duniya da fuka-fukin shi ke takama. Daga lokacin da aka ce an cire masa fuka-fukai, ko ya kai girman giwa, ba zai iya tashi sama ya tasiri ba.
To, tambayar kuma ta biyu shine ganin yadda ake ta rahoto abubuwan da ke faruwa na yunkurin tabbatar da cewar an samu tsagaita wuta, kasancewar Pakistan a matsayin wadda aka yadda ta shiga tsakani, shi ma wani abu ne wanda yake ya ba wa duniya mamaki sosai, ganin irin matsayi da Pakistan ɗin take da shi. Pakistan, kamar da aka sani, babba aminiya ce ta Iran, musamman ta fuskar cinikayya, hudar alaƙar cinikayya da tattalin arziki, musayar fasaha ta kirkire-kirkire da kirkire-kirkire ta makamai da sauransu. Ya aka yi Amurka ta yadda Pakistan ta zama ita ce ya shiga tsakani?
To kin san No.
Ta biyu. Shin Iran a zahiri ta aminta da wannan tattaunawa a samu tsagaita wuta?
To, amsa ki ta biyu ita kamata a ba masu sauraro kafin amsa tambaye ki ta farko. Tambaye ki ta biyu, duk wannan maganganun da ake na maganar har Trump ya kirarin wai ana samun wani gagarumin ci gaba da ake, to da wa ake? Abinda za mu yi la'akari a nan shine, a hukumanci har yanzu da muke magana ba ji ta bakin su Ayatollah Mujtaba Khamenei ba da hukumomin juyin jagororin juyin juya hali na Iran cewa da yadda Iran ma ake wannan magana peace moves ɗin da ake ta fuskar gano bakin zaren ta fuskar diplomasiya. In Iran bata maganci batun da ta musanta a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata, kusan kimanin kwanaki 2 da Trump ya fara shela gaya wa duniya cewa wai ana nan ma har an fara samun gagarumar nasara a zaman da ake, to da wa ake zama? Tunda su hukumomin ƙasar Iran sun musanta cewa babu maganar zama a yanzu, babu maganar zama a gaba, amma na sani harshen diplomasiya ne suke amfani da shi, wata dabarar yaƙi ce ita kuma a fannin yaƙi na psychological warfare. Saboda abin da yasa suke yin hakan, ganin yadda abubuwa suke faruwa, bari ita Amerika da Isra'ila su kwaci kansu da kyar a cikin wannan dambarwar, alabashi idan an tabbatar da ka sha da kyar din, gobe ba za ka yi ka ce bar ka ɗauki takalman ka ba inda ka zubar da su. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa Iran na da fikira wajen amfani da dabarun diplomasiya na ganin cewa su gaya wa duniya ko su nuna wa duniya cewa duk wannan maganar da ake da propaganda da America take da Isra'ila suke kan cewa wai ai sun kare Iran, magana ce wadda take ta kanzon kurege ko magana ce ta baka. Ku kun fito kuna gaya wa duniya cewa sasantawa ake. Trump ya fito yana shela yana gaya wa duniya cewa an yi nisa a cikin maganar tattauna. Ayatollah Mujtaba Ali Khamenei da mukarraban gwamnatinsa sun fito sun ce ba su san da wannan magana ba. To a nan idan za a yi amfani da hankali da wanda ya ce ai kamar faɗa ne tsakanin mutum biyu ana yi, ɗaya da ya ji duka da naushi sai ya ce, "Jama'a, ku zo ku raba," da karfinsa shine ya ji. Sai shi kuma wanda ake faɗan da shi sai ce, "Ni yanzu ma na ƙara ɗaura ɗamarar saka zare in naɗe hannuna irin na shago in kai duka da naushi, sai na gana kai abokin dukan abokin faɗa na ƙasa." To a doro irin na hankali ga waɗanda suke bibiyar dambarwar da ake a ɓangarorin guda biyu da ake magana, da wanda ya ce ana tattauna ana samun nasara, da wanda ya ce baya ma da labari ko miskala zarratin na maganar zaman sasantawa, ya kuma ƙara bayyana cewa baya da niyyar maganar a sasanta a halin da ake a ciki yanzu, wanne za ka ɗauka? A nan za ka ga hankalin mutum ya nuna cikakke ne shi. Saboda haka idan aka riga aka duba, kamar yadda nake faɗa, yaƙin ba zai tsayi ba, saboda Trump ba zai iya jurewa ya ga cewa a duk kwanan duniya kuɗaɗen masu biyan haraji yana zirarewa, abin da ake kira taxpayers money. Saboda halin da ake ciki a yanzu ya nuna musu cewa idan yaƙin yi dogon dule, to za a wayi gari asarar da za a yi gagaruma ce. Ita kuma Iran, kullum abin da ya kamata a kalla ana, tunda ta fara wannan yaƙi da Isra'ila da Amurka, amfani take da missiles, amfani take da makamai masu linzami. Makamai masu linzamin nan a gida ake kera shi. Abinda zai ba da mamaki, yan mata da bisi auren fara ba su suke kera wannan makama. Kuma duk lokacin da aka jefa missile guda ɗaya, sai hukumomi a Tehran sun tabbatar da cewa an kirkira replacement ɗin shi na wanda za a mai gurbi da shi. Shi kuma wancan daga ɓangaren Amerika da Isra'ila suna takamar da cewa mun kai manyan jiragen yaƙi a kogin tekun Bahar Maliya, mun girka jiragenmu na yaƙi irin su Roosevelt, irin su Washington, irin su Vincennes, irin waɗannan manya-manyan jirage na yaƙin. Amma an waye gari me yake faruwa a Hormuz? Mashigin kusurwar jirage inda jiragen ruwa suke zirga-zirgar da kuma mai ta gagari kundila. Har an waye gari saboda ikon da Iran take da shi, ba wai bin zirin ba ne ba a yi, saboda ta riga ta dasa nakiya a strategic places, gurare masu muhimmanci a cikin ruwa, sai wanda ta yadda a kawayenta za a yi dakon man da za a kai masa a wuce lafiya, amma ban da Europe da America.